Rigimar. Ya ce, "Dokta wane, dubu kaza, dubu kaza." Kaga wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi hauna.
على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ya faɗi bayan Allah mai jin kai, mai rahama, mai tausayi. Ya ce wa ibadun rahman, musulmi masu imani bayan Allah mai rahama, su tsarinsu nutsuwa ce, yamshuna alal ardi hauna. Ina direbobi, za mu tafi wa'azi Borno, banda gudun fitar hankali, mu zamanto cikin ibadun rahmanin lazina yamshuna alal ardi hauna. Allah mun gode maka, a tsarinmu ba shan ƙwaya, ba shan ice. Ice wani abu ne ya fito yanzu, ice ko wai gari-gari ne tura suke gumbudowa a ƙasashe in za su yaƙi mutane, sai a tura musu giya, a tura musu matan banza, a ce su yi luwaɗi, a ce musu duk 'ya'yansu 'yan mata za a ba da kuɗi daga Majalisar Ɗinkin Duniya su aika su Burtaniya, za a koya musu karatu, su aika su Amerika, su aika. To kwalelanku jama'a, 'ya'ya maza da 'ya'ya mata ma, lokacin da Turawa suka ce sai sun watsa ƙwallo don su hana ɗaukar karatun Alƙur'ani tsakanin azahar da la'asar da na asuba, sai suka ce suna son a Afirka da Asiya a tura musu under 17, wanda bai wuce shekara 17 ba, irinsa suke zo su je su kashe. Yanzu kuma an zo ana tallan wa ministocin ƙasashe wai a tura 'yan matan da ba su a musu aure ba, a kai su Burtaniya, za a koya musu wani abu. To wani abu kamar me? Kai jama'a, wato gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah. Idan aka tura mutum guri ɗaya je ya dawo ya bugu da giya, inda hankali ka tura na biyu? Idan ya je wani gari, ya je wata makaranta, ya fito ya zagi ubansa, ka yadda ka tura wani? Idan aka zo aka fito da wayansu kuka ce kai ne shugaban kaza, kai ne shugaban kaza, sai ya sace muku kuɗin ƙasa, ka tura mar wani? To kuna ji? Watakila ban sani ba, a zatona in ka ga ana sace kuɗin bankin Ghana, to rainan Turawa ne suke yi. Wala Allah, idan ka ga an ba mutum aikin polis ko na soja yana cin hanci, watakila ɗan bokon da ba shi da addini ne. Idan ka ga lauya yana ba da lagu ga wanda ya ɗauke shi ya ce kai ne wakilin shari'a, zo ka tsaya min. In ya je ya karɓi kuɗi a gun wannan, ya je ya karɓi kuɗi a gun wannan, ya ce ranar zai yi man da galele, ya yi kamar baya gane hujja don ya kada wanda ya fi kuɗi, wanda ya fi bashi kuɗi da yawa ya ci kes. Ka ce shari'a mana, ce a'a, kes. Ai shari'a gaskiya ce, kes kuma akwai wuru-wuru a ciki. To ina lauya, in dai za a zo su daidaita da wane, ya je ya yi kamar bai gane ba, a kada shi, ya kuma ci kuɗin wannan, ya ci na wancan. Ya ce ya kai shiru kamar baka gane hujja ba, ya ce ai kuɗin ɗayan ya fi yawa. Don ka gana haka rainan Turawa ne, rainan Yahudu ne. Na Musulunci ba haka ba ne. Wallahi ni na san haɗin yamurai na roƙo a daina hira.
A taimaka min a ji abin da zan faɗa, don ba zan tsaya na wa'azin nan don kar a ji ba. In ci gaba? Yawwa. Har Inyamurai, ka san Inyamuri shi da kansa yana tsoron Inyamuri ɗan uwansa. Alhaji Sa'adu, kai me yasa baka shiri da Inyamurai? A na ce ba rashin shiri ba ne, ka ce min ina hujja dai kawai. Ku je ku tambayi kasuwar unguwar 'yan sanda wanda kuka sa mata suna da Turanci menene? To kun ji. To a can ne da aka yi tajin tajin lokacin gwamna wane da suka ƙona kasuwarmu, sai aka gano Inyamurai na wani munafanci, sai aka kai wa wajen wani shugabansu, aka ce ga yaranka Inyamuri ya yi kaza, ku ne manyansu. Za ka kai masa, sai ce don ka yi wasa za a mai da kai garinmu. Ashe garinsu kurkuku ne. Ya ce in ya ƙara yi za su mai da shi garinsu. Akwai wani ƙani na likita ne, sai ga wani babban ɗan sanda zai je ganin gida ƙasar Inyamurai, dan Inyamuri ne. Sai ga direban Inyamurin babba musulmi ne Bahaushe, ya ce za shi ganin gida ne doctor. Ya ce a'a, wannan da yake kusa, ya ce direba ne. Direban ka ne? Ya ce eh, na ga ai musulmi ne. Ya ce ƙwarai kuwa, me yasa baka ɗauki Inyamuri ba? Ya ce yana so a kashe shi ne. Ya ce in ya ɗau Inyamuri za su kashe shi, in ji Inyamuri. Ya ce ku malam malam wannan kuna da kyau. Haka an ka ɗauki aboki to ba zai cuce ka ba. Inyamurai ne suke gaya wa mutanen arewa aboki. To idan mutum da kansa ya ce in ya tara kuɗi a arewa, in ya je can za a taru da daddare a murɗe shi a ƙwace kuɗin a garin Inyamurai, wai in ji Inyamurai. To za su faɗi magana su ne mu tsaya muna musu musu? Kun ji dalilin da na faɗi waccan magana. To Allah da ya nuna wato annabi ya yi kira zuwa ga hanyar Ubangiji bil hikimati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kar a ce a'a a bashi ai mahaukaci ne, a wajadilhum na nan. Amma ko mun zo wajen takaddama din mu ba za mu saki hanyar mu ta mutunci, ta gaskiya, ta daraja mutum ba, ko da abokin rigiman mu ne. Za mu yi takaddamar da shi billati hiya ahsan, ga hanyar nan ta ba da hujja wacce yake tafi kyau. Ko zagin mu yayi tumo da alheri za mu saki. An ce Annabi Isa dan Maryam alayhi salam wani ya zage shi, ya zage shi. Da haka za ka ce wani an tare da ya zazzage ka, ya zazzage ka. Sai ce to Allah ya shirya da shi, Allah ya ma albarka, Allah ya sa ya daina. So almajiran Annabi Isa ibn Maryam alayhi salam sai ce malam shi ya zage ka, kai kama addu'a mai kyau. Ya ce to ai kowa yana ba da abin da yake da shi ne. Shi zagin ne a wajensa, ni kuma alherin ne a gona. In na tashi zan bayar, dole ne ni alherin zan bayar. To saboda haka in wani ya zage ka ya ce ubanka, ya aibanta shi, to annabi ya ce kai kakka kira nasa uban. Idan in ka kira nasa uban ka zaga, an yi biyu biyu, ya zagi nasa ka zagi naka. Amma an ka bar shi ya zage ka, ka kira mawa, to ya zagi nasa uban, shikenan shine da wahala. Amin. Ta jama'a dala wannan wa'azi ani dai addu'a ta da fata na Allah sa ana ganewa. To a gaya wan sunan wanda na kama. To ya aka yi kuka gane? Bayanin ya fito ne. Yawwa. Kuna ji ko?
An zo da wata corona sabuwa gau, in Allah ya yarda sai ta faɗi. Wai za a ɗebi 'yan mata a kai wa Turawa, kowace ba a mata aure ba, wai za su karantar kyauta. Wai an fito da wani aljihu daga Majalisar Ɗinkin Duniya za a bayar, wai a karantar da 'ya'ya. Karantar da 'ya'ya ko ina naku. To mu namun ne kuke so ku je ku ce musu kasu yadda su haihu, ko ku zurkuɗa musu allurar da kuka zurkuɗa lokacin corona kuka kar mana jama'a? Ya kamata a ce mun manta? Profesa nawa corona ta kashe, Allahu ya alamu. Dokta nawa corona ta kashe, Allahu ya alamu. Profesa nawa corona ta kashe, Allahu ya alamu. Akan kuma ƙarya. Ya kashe nana ta ƙarya ce, ƙarya ce. Na ce to 'yan majalisa ma sababbin sun ce sai an zo an yi bayani akan kuɗin corona. Obasanjo ma ya ce corona ƙarya ce. To ko ni kare na wa bayo, ni ne na faɗa za ku yi kaina? To na faɗa ɗin. Me yasa ka faɗa? Don ƙaryar ce. Jama'a, wanda zai ji ta tamu ba lalle ba dole. Don Allah kar ku ɗauki 'ya'yanku 'yan mata ku miƙa wa Turawa. In ka miƙa ka yi asarar 'yar. In kuma za ku yi, kowa ya ƙi jifa, in ya tashi gani fa. To waye cuci kansa kenan? Shi. Kar ku kai musu 'ya'yanku. Wallahi idan so ake ai karatu a ƙasar nan da gaske, to ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo triliyon kaza a gyara mana hanyoyi, a gina mana sababbin makarantu, a zuba mana kayan koyarwa a ƙasar mu. Profesocinmu su fasarta mana littattafan kimiyya da fasaha da harshenmu, a koyar da 'ya'yanmu maza, a koyar da 'ya'yanmu mata. In ɗan Najeriya ya duba ya duba, a cikin shekara 5 in ya ƙera jirgin sama, duk duniya sai dai su zo nan su koya. Sai muna da 'ya'yan namu ku ce mu ɗauka mu baku. To in Allah ya da ministocin yanzu ba irin su waya ba ne, yan bi ta zai zai gaba ture. Kai jama'a, kowa ya daɗe zai ga da ɗai. Na san lokacin da aka yi ca a kanmu a jihar Filato, wani mugun gwamna fukacacce wanda suka bi shi ma don cin tuwo, suka je gidansa a zahar ta ya ce kar a yi mar sallah a gida. Sam shi bai yadda da sallah ba. Allah tsare mu da rashin zuciya. Allah ya hana mu munafunci. Allah ya kare mu daga sharrin munafukai. Suka taru a gidansa, ya ce ban da sallah. Suka faɗa jama'ar mu da yaƙi a Jos, suka kashe mana matasa 603 rana ɗaya. Menene? Suka ce suna sallah. To ai ya kamata a ce ka a manta. Sai muka taro kanmu. Gaskiya musulmi a gurin da malami ya zauna suna daban da inda ake zaman jahilci. Allah ji ka Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Ba mu yi shirme ba, ba mu yi hauka ba. Sai muka ce a nemo dattijawan gari, a nemo 'yan siyasar mu, a nemo lauyoyinmu, a nemo masu sana'armu, a nemo 'yan kasuwarmu, a nemo malumanmu na addini, mu zo mu yi taro mu shawara ya za mu fuskanci yakin nan. Sai muka haɗu a ciki, ba na ce da lauyoyi ba a ranar. To akwai Malam Ali Sange a ranar. A lokacin lauyoyinmu nawa, Malam Ali Sange?
Allah ya ta malam, farko da mu biyar ne.
To farko da su biyar ne.
Amma jiko.
Wallahi da muka doka muka dinga yin rubutu, ya ayyuhan Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan shine abun koyin mu. To shi din kansa sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, wannan annabi, jahidul kuffara, kai jihadi, ka yaƙi kafirai. Sai malaman tafsiri suka ce bisaifi, idan suka zaro makamai suka ce za su yi kanku, kai ma zara naka takwabin, in ba a gatari ba a kota. Wal munafiqina, ka yaki munafukan da suka ce su ma musulmi ne amma mitin ɗinsu da kafirai, su ma kakka ba su, ka yaƙe su. To sai malaman tafsiri suka ce bil hujjati, shi munafiki ka yaƙe shi da hujja, ya ka kai shege ƙar. Yawwa. Kuma kar farfaganda su ta kashe muku jiki. Wagluz alaihim, ka kaurara yaƙin a kansu. Sai ka ce yan izalan Jos ai su sun cika tsanantawa. To wagaluz alaihim, fasarta man kai wawa. An ce mu shashafa, mu shashafa. Wagluz alaihim. Bayan kun tsaya sun jinjiga na baya da za su yi ba. To daga lokacin zuwa yanzu, lauya musulmi ahali sunna, lauya musulmi wanda nan gaba ma zai zama ahali sunnan Allah ya yarda. To yanzu Malam Ali, har yanzu ku biyar ne? Kun kai nawa?
2010 mun fi 50.
To a 1910 lauyoyinmu sun fi 50. Karatu malam, yanzu cin kashin da ake yi da yanzu ma ana yi. To da ba karatun ba. To lauyoyin na Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku wanye da duniya lafiya. Kar ku sa kuɗi a ranku. Allah ya riga ya rufa muku asiri, kun yi karatu. Da mai ilimi da jahili daban-daban ne. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga duniya duka, mai rabo ya kama. Qul ya Rasulullah, ka ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, zai yi daidai wanda ya ilimi da wanda bai ilimi ba? Ba daidai ba ne. Kai an yi wa'azi, to amma waye zai wa'azu? Allah ya ce inna ma tazakkaru ulul albab. Iyaka wanda zai fahimta ya wa'aztu su ne masu tsantsar hankali. Allah maja'alna minhum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Mai tsaye da ni yana jewa, ne kuma ba ja da shi zan yi ba, amma dai barin kai wani guri. Ya jama'ar musulmi, in Allah ya yarda gobe muna jihar Borno don wa'azin musulunci, ba zagi ba duka. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Da ikon Allah za mu tafi. Na yi kira zuwa ga wa'azi a babban birnin jihar Borno, Maiduguri. Na yi madrasatu dirasatil islamiyya al'aliya a Borno, a ƙofar Shehu Lamisila, shekara ta 4 a gun.
To a zo a raka ni gida. Allah ya ba mu sa'a, Allah ka ba mu nasara, Allah ka sanya wa bayinka fahimta, Allah saka wa gwamna Zulum da alheri, Allah saka wa General Muhammadu Buhari da alheri, Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da alheri, Allah ka taimaki Kashim Shettima da alheri. Ga makarantarmu tana kallon gidansu Kashim Shettima. Muslim, Muslim. Wai wannan kalmar, wallahi idan dai da kyakkyawan tunani, wallahi ba za a faɗe ta a gaban musulmi mutum ya yi fargaba ba. A Najeriya muke, an zo mana da tsarin demokradiyya, an ce kowa na da 'yancin jefa ƙuri'a. Ta mutum ɗaya a Kano daidai take da ta mutum ɗaya a Jos, daidai take da ta mutum ɗaya a Enugu, daidai da take da mutum ɗaya a Lagos, daidai take da ta mutum ɗaya a Ibadan. Ƙuri'ar musulmi ɗaya, ta Kirista ɗaya, ta mai bautan magiro ɗaya, ta ɗan tantal bateto 'yan Kalmax ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To kawai sai kafirai da ba sa son musulunci sai suka dinga tashi suna rubuce-rubucen ƙarya, su kai Amerika, su kai Ingila, su ce wai musulmi wai mun sa su a gaba, alhali ba mu da yawa, wai su ne da yawa. Sai suka zo suka ce a zo a yi zaɓe a ga wanda ya fi yawa. Kai in ba hauka cewa kai ba, ya kamata ka ba su lago a ga kamar suna da yawan. Da muka je Maka muka yi addu'a, na ce ya Ubangiji, mu ba mu san daidai ba, Allah ka ɗora mu akan daidai. Sai da abin da bai fi awa 20 ba, bai kai ba ma, sai Allah ya buɗe mana ƙofa, muka ga za mu zaɓi musulmi bayan rabi, dan Allah bai halatta mana kabilanci ba. Wani yanzu bayan raban za ka zaɓa? Na ce ƙwarai. Ya ce to makharijul hurufinsa a karatun Fatiha yana yi daidai ko yana gura-gura? To da naga mutumin bafullace ne, sai na ce wallahi tallahi zan kawo maka bafulatanin da bai iya Fatiha ba. In ba bafulatanin da bai iya Fatiha ba, a gaya min. Na ce wallahi tallahi zan kawo maka bahaushen da bai iya Fatiha ba, zan kawo maka babarbaran da bai iya Fatiha ba, ko babu? To in zan kawo maka da bayan raben da bai iya Fatiha ba, duk za a iya samu kan kan kan. Ana so mu ɗauki jama'ar mu na Yarabawa wajen sama da 80% a Oshin musulmi, a danne su akan kabilancin Bahaushe, bayan rabe. To albarka. Ana son mu bar Yarabawa 'yan uwanmu musulmi na Legas, Kirista ya ɗauka a banza sama da 80 ko 70%. Daidai ne mu bar musulminmu na Lagos Kirista ya ɗauka a banza bayan shi baya haihuwa, ba 'ya'ya? Wani ƙarina sun je Ireland, suka ta suka tarar da wani babban coci zai iya cin mutum 10,000 da wani manya-manyan masallatai. Su suka je masallatan da yake su musulmi ne, sai kiristocin da aka je da su sai je wancan babban cocin. Da ya dawo sai ce wa ƙarin na ce, "Kai, these people are bad people, bad ex." Menene? Ya ce ka duba ba cocin da zai cin mutum 10,000, ya ce kwata-kwata sun je sun yi waƙe-waƙen su 16. To sai mu zo mu kwanta mu ce wa'annan sun fi mu yawa a Najeriya. To tan na ce Muslim Muslim sai ka zage ni. Ina da ƙuri'a ɗaya, shi yana da ɗaya, in yadda ta wata ɓata a dububi. Sannan su zo su cika mana majalisa, su ƙulla mana sharri, su ce a rushe masallacin Abuja. Ƙarya kake yi. Ka yi tsararo, kin yi tsararo, Ko sun isa?
Ba su isa ba, malam.
To mutane ba su gane ba.
Allah baka kariya.
Dan Allah jama'a, in mun zo mayar da kujeran mu ta PRP a Jos da Basa, mu dankara wa PRP ƙuri'a. Musulmi ne a kai. Daga cikin jin haushin da Kiristoci da sauran matsafa suke yi, wai an sa shi yayi addu'a, yayi Larabci a majalisa. To mu ma mun ji daɗi ko ba mu ji ba? To ina kiran ku mu danna ƙuri'a jama'a. Allah ka sa Ahmad Gwani ya ci. Ko munafukai ku tuba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur. Assalamu alaikum. Wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Wayansu sun ji na yi jawabin ci gaban da muka samu a cikin shekaru kaɗan albarkar karatu, shekaru 2010 na miladiya, kuma yadda ake riyawa lauyoyinmu biyar. To yanzu kuma za mu ga yawansu nan. Ku matsa, lauyoyin su zo nan a gamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To jama'a, kun ganna a tsakiyar lauyoyi, kuma ne ba wai an yi karata ba ne, ina zaune ne a cikin dangi. A wayannan duka lauyoyi sun yi karatu na lauyancin mataki bayan mataki, kuma 'yan Najeriya ne, al'ummar musulmi, kuma akwai irinsu a wasu coci-cocin da wasu gurare daban-daban, kuma duk sun yi karatu, kuma lauyoyin Najeriya ne. Wayansu kuma suna waje. To dukanku abin da zan gaya muku, sun zo nan ne suna da wani tsari, watakila shekara-shekara akan yi taro akan harkar su ta su lauyoyin a tsari na ma'aikatar shari'a, musamman sashin su. Mu Najeriya Allah ya mana arziki, muna da addini. Wasu mu musulmi, wayansu su kiristoci, wayansu su ma bautar da suke yi ba ɗaya daga cikin wanda na ambata. To amma kusance dukanmu mun yarda da Allah, kowa gwargwadon irin rabon da Allah ya bashi a ciki. To ni abin da zan faɗa a wannan mako naku, na roƙarwa ma'aikatar shari'ar Najeriya da ta kowace ƙasa a duniya da lauyoyin ciki da ma'aikata, Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku haɗin kai akan gaskiya. Aikin ku nan da kuke gani, idan kun yi shi a tsarin Ubangiji, shi zai kai ku aljanna da rahamar Allah, tare da imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku cuci kowa don bambancin addini, kar ku cuci kowa don ba shi da kuɗi, kar ku cuci kowa don bambancin kabila, kar ku cuci kowa don bambancin gabar, yamma, kudu, arewa, Najeriya ko ba ɗan Najeriya ba. Ku yi an riƙe aikinku da kyau, za ƙasar nan za ta yi kyau in Allah ya yarda. Ni abin da nake lura ma, hatta 'yan siyasa Matasa matasan nan da ba su saba da cin kuɗi ba, in Allah da ƙasarmu za ta yi kyau fiye da gogaggun masu cin kuɗi. Yawa, da haka kaga cikin guraren da muka sa wa'azi, zan tafi Borno tare da dangi, kuma gwamnan gurin Profesa Babagana Umara Zulum, duk sa'o'insu ne, ba tsoho ba ne, bai saba da cin kuɗi ba, ya samu tarbiyya ta dattijawa masu kyan hali. Tsakani da Allah, an daɗe ba a samu gwamnatin da ta yi aiki a jihar Borno aka dawo da hankalin yaran da aka ɓadda su da fasarar 'yan tsalle-tsalle ba kamar lokacin wato wannan gwamna na yanzu. To mu za mu je mu yada ilimi da wa'azi. Kuma 'yan Boko Haram ɗin nan da kuke ganin sun yi ɓatan kai, wallahi kwanakin baya da na je Borno lokacin da za a yi tashin alhazai a shekarar bara a can, sai ga 'yan Boko Haram sama da 1000 sun tuba, aka ware musu tsari da komai. Shin ilimi ne aiko, kuma dalilin da ya sa suka shiga waccan ai jahilci ne. To Allah ya keɓo bayi. Allah Aliyu Sage, ko rabin minti ko minti ɗaya ka yi jawabi. Na dai roƙa muku Allah, na kiran 'yan Najeriya duka a roƙa wa ma'aikatar shari'a Allah ya ƙara mata basira da gaskiya da ƙarfi da ci gaba da haɗin kai. Wayannan matasa da dattijawan da suke ciki san san duka Allah ya musu albarka. Najeriya muna godiya, mun ga bambanci tsakanin lauyoyin kirki da miyagu, mun ga bambanci tsakanin alkalan kirki da miyagu. To miyagun Allah ya sa su tuba, na kirkin Allah ya ƙara muku dangi masu kyau. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, muna roƙa maka Allah ya ƙara maka taimako kuma ya ɗora ka kan daidai, ya ba da kariya duk inda ka nufa, ya Allah. Kuma akramakumullah, wannan abin da muke ciki ɗin nan, kamar yadda malam ya yi bayani, abin da muke ce masa Law Week, wato
makon lauyoyi.
Na makon lauyoyi. Allah ya gata malam, yanzu za mu yi daga yau aka fara zuwa makon da za mu shiga din za a kammala. Amin. Saboda haka ma shi mai girma Chief Judge na jiha ya ba da hutun shiga kotuna. Saboda haka yanzu, akramakumullahu, da yake yadda malam ya bayani, muna nan da yawa yanzu, akwai mu nan cikin masallaci ɗin nan, kuma akwai lauyoyi waɗanda suke Kiristoci, har da ciyaman ɗinmu ma suna waje. Saboda haka muna roƙo ma, na'am, yawwa, to in Allah ya gata malam, muna
Ciyaman ya zo mana nan kusa.
Yawa, to bismillah. Yawa, to ciyaman ɗin Mr. Izan Aware.
To Mr. Izan Aware, ku bani yan hanya da ni da ciyaman mu je can waje, zai fi rashin gumi.
Yawa. Sauran dan Allah, in za ku, kar ku sauka kasa, ku dan haura. Kar ku sauka kasa gaba ki ɗaya. Hannunka. Ku dan gyara, ku dan gyara da Allah. Ku dan gyara. Ku dan gyara. Hannunka yana shiga, yana rufe wasu. Malam, ka rufe ni.
Ina taya ku murna. To, shugaban harkar makon lauyoyi, Mary Daron da kuma Shi ciyaman duka ba a naɗa ku ba sai da lauyoyi suka yarda da ku. Ku rage jama'ar ku da gaskiya da adalci. Idan kun yi aikin ku da kyau, Najeriya za ta gyara. Allah ya sa gama lafiya. Shi yasa na ce fito a yau.
Alhamdulillah, ko da suka san tsaro shaida sai su zo kusa da gudanar da